Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ni ce Maryam Bugaje ga takaitattun labaran Afirka.
Ƙungiyar kula da 'yan gudun cirani ta duniya ta ce wajibi ne Tarayyar Turai ta ƙara matsa ƙaimi wajen kare baƙin haure da suka makale a Libya. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Yves Le Drian ya kai ziyara Senegal domin tattaunawa kan yanayi, bunƙasa tattalin arziki da kuma tsaro. A Chadi, malaman jami'a suna yajin aiki saboda albashi da rashin kyawun yanayin aiki, inda suka ce suna bin albashi na sama da watanni 7 da ba a biya su ba. A Afirka ta Kudu, tsohon mai wasan motsa jiki Enos Mafokate yana koyar da yara a Soweto wasanni da doki. Sai daga ƙarshe, ɗaruruwan masoya sun taru a filin jirgin sama Abidjan don tarban gawar tsohon ɗan wasan ƙwallon Newcastle Cheick Tiote mai shekaru 30, wanda ya faɗi yayin da yake motsa jiki.
Labaran Afirka kenan. Assalamu alaikum.